Zuwa Gaskiya One TV.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Nawaf kashi na huɗu. Da sauri Yasmin ta tashi ta rungume shi suka ci gaba da kuka. Sun ba ma Umma tausayi, don haka ita ma ta share nata hawayen. Sai da suka yi kuka mai ishar su, daga baya suka yi shiru. Wai wace ce Yasmin? Fatima shine cikakken sunanta. Malam Yakubu shine mahaifinta. Su 'yan asalin ƙasar Nijar ne. A wani gari Kwangwalan. Kwangwalan yana nan kusa da jihar Katsina, don za a iya cewa a bakin boda suke. Karima ita ce mahaifiyarta, wato Umma. Malam Yakubu makiyayi ne a garin Kwangwalan, mutum ne mai tsananin haƙuri. 'Yan uwansa ba sa son sa, kasancewarsu 'yan uba ne, shi kaɗai mahaifiyarsa ta haifa a gidansu. Yaransa biyu, Fatima, sunan mamansa aka sa mata, shi yasa ake kiranta da Yasmin. Sai kuma Abubakar, shi ma dai sunan baban Umma ne, shi yasa suke kiransa da Yasir. Yasmin da Yasir kyawawa ne, don suna da kala irin ta buzaye. Yasmin tun tana yarinya take da farin jini, kowa son ta yake. Don haka dangin babanta suka tsane ta, laifin babanta ya shafe ta. Lokacin da Yasmin ta kai shekara 12, dangi suka matsa akan a yi mata aure. Lokacin Yasmin tana da wanda take so, wani Sule, tana son sa sosai, shi ma haka. Don haka lokacin da aka ce za a yi mata aure, sai ta yi murna. Amma sai dai kash, dangin mahaifinta sun ce sun zaɓa mata miji, ɗan wan babanta wato Tanimu. Yasmin sam ba ta son Tanimu don ɗan iska ne, kowa ya sani kuma. Amma babu yanda za ta yi, aka saka biki wata 4, amma amarya ba ta so, da haka biki ya rage saura sati ɗaya. Ana saura kwana 4 ɗaurin aure, Tanimu ya zo gurin Yasmin. Abin ya bata mamaki, don bai taɓa zuwa wajenta ba tunda aka saka musu rana. Da kyar Umma ta lallaɓe ta ta fita, ko sallama bata masa ba balle gaisuwa. Ya saki baki yana zuba mata surutan banza, wai idan sun yi aure ran da aka kai ta zai yi kaza zai yi kaza. Yasmin ta ji yana mata zancen da ya fi ƙarfin tunaninta, don haka ta kama hanyar gida za ta tafi. Da sauri Tanimu ya damƙo Yasmin ya matse a bango. Yasmin ta fara ihu don ganin abubuwan da yake mata. Kafin mutane su kawo mata ɗauki, ya turmushe ta a ƙasa. Lokacin da mutane suka zo, yana saman Yasmin amma bai yi mata komai ba. Sai rigarta da ya yaga, nan fa mutane suka kama zubarsa don dama haushinsa suke ji. Kafin safiya labari ya baje garin Kwangwalan, wai Tanimu ya yi wa Yasmin fyaɗe a daren jiya. Duk gari ya ɗauka cewa an lalata Yasmin, don haka ma fita ta gagare ta. Don babu wanda zai yarda da ba haka ba ne. A ranar kuma dangin mahaifinta suka ce sun warware maganar auren, wai Yasmin 'yar iska ce tana neman maza. Abu kullum sai ƙara gaba yake, har ta kai Umma da Baba ba su da ikon fita sai a yi ta zinɗansu. Har da Yasir da bai san komai ba, idan ya fita sai a yi ta tsangwamarsa. Ita ko Yasmin ma ai ba ta da ikon fita ko ƙofar gida. Haka aka safe wata 7 amma komai bai canza ba. Kuma babu mai zuwa wajen Yasmin. Sule ma iyayensa sun hana shi. Baƙin ciki da damuwa suka ishi Baba. Dama akwai wani Alhaji da yake zuwa siyan dabbobi a wajensa. Shi ɗan Najeriya ne a jihar Kano. Baba bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen sanar ma da Alhaji halin da suke ciki. Alhaji Buba ya tausaya musu sosai, don haka ya ce su Baba su shirya zai tafi da su Najeriya. Babu musu suka yarda, ba tare da kowa ya sani ba suka baro garin Kwangwalan. Ko da Alhaji Buba ya kawo su gidansa, sai Hajiya Jummai ta nuna musu tsangwama. Ta ce sai dai Baba ya ringa musu gadi, dama mai gadin su ya gudu saboda wahala. Baba bai Musa ba ya karɓi tayinta. Baba yana gadi, Umma tana taya Hajiyar wasu ayyukan gida. Alhaji Buba yana da wani yaro mara jin magana, sunansa Faisal. Shi kaɗai ya haifa, don haka ake nuna masa gata na tsiya. Tun da Faisal ya ƙyalla ido ya ga Yasmin, ya kafa mata ƙahon zuƙa. Yasmin bata manta da abin da ya faru ba a garinsu, don haka take baya-baya da Faisal. Duk abin da yake faruwa, Hajiya Jummai tana kula. Ta san kuma halin ɗanta, yanzu sai ya ɓata yarinyar mutane, don haka ta tsawatar masa. Alhaji Buba ya saka su Yasmin makaranta. A hankali kyawun Yasmin ya fara fitowa. Zuwa sannan Faisal ya kai ƙololuwar sha'awar Yasmin. A wata ranar Lahadi ne ya ɗauki hanyar cimma burinsa. Ya saka Yasmin ta gyara masa ɗaki, daga haka ya samu damar ritsa ta a ɗakin. Ihu ta ƙwala, wanda ya sa Hajiya Jummai isowa da gudu ɗakin Faisal. Sai ta tarar yana shirin aikata ta'asa. Ta daka masa tsawa, sannan ta ɓamɓare Yasmin da kyar. Babu wani mataki da aka ɗauka, don ko faɗa ba su yi ma Faisal ba. Don haka hankalin Umma da na Abba ya tashi, suka fara tsanar zaman gidan. Don in dai aka ci gaba da tafiya a haka, wataran Faisal sai ya lalata musu yarinya.
Da Alhaji Buba ya ga hankalinsa ya tashi sai ya ce, yana nema Faisal auren Yasmin, idan ya dawo daga Amerika za a yi biki. In ko har ba su amince ba, to za su bar masa gidansa. Idan har suka amince, to zai saya musu gidan da za su zauna, ya nema baba aikin yi ya bar gadi. Zai kuma ɗauki nauyin karatun Yasmin da na Faisal har zuwa inda suke buƙata. Da farko ba su amince ba don sun san Faisal ba shi da tarbiyya, amma da suka ga ba sarki sai Allah, sai suka amince. Aka saka rana da komai, Faisal ya tafi Amerika ƙaro karatu. Ba don ya so ba, don ya so sai ya mallaki Yasmin kafin ya tafi. Ba wani so yake mata ba, sha'awar ta kawai yake. Da ya samu abin da yake so zai watsar da banza. Bayan komai ya kankama, Alhaji ya cika alƙawarin duk da ya ɗauka. Ya saya wa baba madaidaicin gida, sannan ya ɗau nauyin karatun su Yasmin. Yanzu haka Yasmin tana karatu FCE Kano. Yasir yana shekaransa ta ƙarshe a sakandare. Idan Yasmin za ta makaranta ko unguwa, kai ta ake yi. Don an ɗauko mata direba na musamman, wato Balarabe. Duk motar da yake so yake ɗaukowa a gidan su Faisal ya kai Yasmin makaranta da duk inda take buƙata. Sutura kuwa mai tsadar gaske su Alhaji suke saya ma Yasmin. Haka kayan kwalliya, Hajiya Jummai tana ƙoƙari sosai wajen saya ma Yasmin. Waya mai tsada Yasmin take riƙewa. Wani sa'in a gidan take weekend. Suna yin waya da Faisal, sai dai hiran duk takan kasance batsa. Abin yana damun Yasmin, sai dai babu yanda za ta yi. Yanzu haka sauran wata 5 Faisal ya kammala karatunsa. Yana dawowa kuma za a sha biki. Sai dai Yasmin da iyayenta duk ba sa son wannan auren. Kullum addu'arsu Allah ya kawo sanadin da auren zai rushe. Wannan shine cikakken tarihin Yasmin. Yau ta kama ɗaurin aure, amma Yasmin ba ta son zuwa. Umma ta mata magana, ta ce ba za ta je ba sai an jima. Shi Manof ya halarci taron ɗaurin auren, daga nan ya kama gabansa. Don shi mutum ne da baya son yawan hayaniya, gashi da mutane sun gan shi ba za su bari ya huta ba. 3:30 na maraice, Yasmin kwance a falo tana kallon fim. Umma ta fito daga ɗakin Abba ta zauna kusa da Yasmin. Yasmin ta dago tana kallon ta. Umma ta ce, "Mama na, yau ba za ki je wajen bikin Asma'un ba?" Yasmin ta ce, "Gaskiya Umma ba zan je ba, bana jin daɗi. Amma idan na ga zuwa anjima na samu sauƙi sai in je." To shikenan, Allah sauƙi. Amin, Yasmin ta faɗa tana kallon TV. Lafiyar Yasmin ƙalau, ba ta son zuwa wajen ne su haɗu da Nawaf. Tana tsoron kar ya aikata mugun nufinsa a kanta. Za da baya ga rago kuwa ai ba tsoron faɗa ba ne, in ji masu iya magana. Ba don Allah Nawaf ya yi shirin zuwa wajen walimar ba. Ya je ne kawai domin Yasmin, amma sai dai kash ita bata je ba. Tun da ya je yake baza idanu, amma sai dai ko mai kama da ita bai gani ba. Duk abin da yake Mas'ud yana kallon sa, duk da ya san Nawaf ba zai aikata abin da ya faɗa akan Yasmin ba. Amma ya yi matuƙar farin ciki da bata zo wajen ba. Bayan an tashi daga walimar, su Nawaf suka yi saurin guduwa saboda mutane. A motar Mas'ud ya ce, "Bro, wai me kake nema ɗazu kake ta leƙe-leƙe?" Nawaf ya ɗan ja hancinsa tare da kwanta sosai a jikin kujera yana kallon titi. Daga bisani ya dawo da kallonsa wajen Mas'ud da ke tuƙi. Ya ce, "Mara kunyar yarinyar nan nake nema, amma ban ganta ba. Ina jin tsoro ya hana ta zuwa." Mas'ud ya yi murmushi, hankalinsa na bisa titi, sannan ya ce, "Ai masu iya magana suna cewa hanyar lafiya a bita da shekara. Ni kaina na ji daɗi da bata zo ba." Nawaf ya harari Mas'ud ya ce, "Kai malam, me kake nufi? Wai ko dai son yarinyar nan kake yi?" Mas'ud ya yi dariya ya ce, "A'a malam, mai da wukar, ni ba son ta nake yi ba. Kada kishi ya sa ka ɓarar da ni." Banza Nawaf ya masa don ya san halin Mas'ud sarai. Yanzu sai ta zan wannan maganar har Mamsi ta ji. Da haka suka ƙarasa gida, kai tsaye ɓangaren Mamsi suka nufa. A falo suka iske su, ita da Papa da Abdallah. Nawaf ya zauna kusa da kafar Papa yana kwasar gaisuwa. Shi ma Mas'ud ya gaishe shi. Shi ko Abdallah ya gaishe su. Papa ya ce, "'Yan samari, daga ina haka?" Nawaf ya ɗan sosa sumarsa ya ce, "Papa, daga wajen bikin Safwan muke." Papa ya ce, "Masha Allah, Allah sanya alkhairi. Kuma ai ya kamata ku fito da matan auren ku." Da sauri Nawaf ya ɗago yana faɗin, "Papa, aure fa kace?" Papa ya ce, "Oh, ashe ka ji ni Modubu." Nawaf ya ce, "Papa, duka duka shekara ta 27 fa." Mamsi ta ce, "To shi wannan da kuka je bikin nasa ba abokin ku ba ne, amma gashi yayi, ku dai na kula daga kai har Mas'ud ba kwa son yin aure. Ko so kuke sai kun tsofe ne?" Bar su Ummul Khair, an yanke magana da Alhaji. Nan da ƙarshen shekara idan ba su kawo matan aure ba, mu za mu aura musu. Nawaf ya ce, "Papa, sai ka ce mata." Papa ya kama kunnensa yana faɗin, "To ku zauna ku gani, sadaka za mu ba da ku." Abdullahi ya tuntsire da dariya, Nawaf ya harare shi yana muzure, "Kai, wa kake wa dariya?" Masaudi ya ce, "Bro, Bar shi zai zo har inda muke same mu ai. Mamsi ta yi dariya ta ce, a'a, kar ku huce akan ɗana, tunda ba shi ya ce a bayar da ku kyauta ba. Papa ya ce bar shi, ai shi ma har da shi. Abdullah ya zaro idanu, Papa, ni kuma asuwa wai kare da gudun layya. 'Yan shekara 27 bakwai ma ba su yi ba, sai ni ɗan shekara 20. Papa, kwanan nan fa na shiga jami'a. To mutane na, a nan za mu dakata. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kawo muku kashi na biyar da na shidda. Ku yi haƙuri dai, tafiya ta kai tafiya. Har mu nutsa a gundarin labaran. Labaran duka an ƙirƙire shi ne akan Nawaf da Yasmin. To har yanzu dai ba su gamu ba. Ku ci gaba da subscribing, ku ci gaba da like da comment, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Mu kasance da ku a goben da yardar Allah inda zan kawo muku kashi na biyar da na shidda.